Na 21, darasi na 21. Za mu tashi inda muka kwana. Wa na Abi Hurairata radiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam awsini, qala la taghdab, faraddada miraran. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ƙara cewa la taghdab. Rawahu al-Bukhari. An karɓo wannan hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi. Anna rajulan, lalle wani mutum, ma'ana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai wannan mutum ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ausini, ka yi mani wasiya. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la taghdab, kada kai fushi, kada kai fushi. Faraddada miraran, sai wannan mutum ya sassaki komowa, ya maimaita dawowa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa manzon Allah ausini, kai mani wasiya. Shi ko manzon Allah yana ce mai la taghdab, kada kai fushi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Wannan mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce ya yi masa wasiya, yana jiran ya ji ya yi masa maganganu masu yawa. Sai ya mashi magana wadda take taƙaitattan magana, wadda take ita wannan taƙaitattan magana wasiya ce wadda take taƙaitatta, nafi'atun, mai amfani, mai gwaɓin gaske idan za a buɗe ta. An gane, ga ta taƙaitatta amma nafi'atun ce mai amfani, wadda ita wannan kalmar na cewa la ta gada, kada ka fushi, to shi hushi ya tattara sharri mai yawa, yana tattare da sharri mai yawa, kuma ƙofa ce wadda take shi fushi ƙofa ne na mashigar ainihin shedan. Duk mutumin da fushi ya kama shi, to ƙofa ta samu ta shedan kenan, wanda zai samu mashiga ga shi wannan wanda ya fushi din, ya sanya shi ya aikata sharri mai ɗimbin yawa. An gane, to kar ka ba shedan dama wata kafa ya sami yadda zai shiga ya bata maka dukkan al'amura, ya rosa ma al'amura tattare da fushi. Don aikin fushi kenan. Ba abin da fushi ba zai sabbaba ma na sharri ba idan ya shige ka. Ashe kaga kenan wannan wasiya ce mai gwabi, mai faɗi, mai amfani ga wanda ya zan ya ɗauki wasiyar da manzon Allah ya yi wa wannan mutum. To ta shahi dukkan musulmi na duniya, kar ka ba da ƙofa shedan ya samu mashiga wadda zai sabbaba maka ainihin fushi, ya fara maka da fushi a cikin zuciyarka. In ko ka bari ya samu mashiga har ya husata kai ya sanya ka fushi, to duk wasu alkhairai abinda zai biyo baya, duk wasu alkhairai sai wannan fushin ya sa ka rusa su. Sannan duk wani sharri sai wannan fushin ya ɗora ka a kai ka aikata sharri mai ɗimbin yawa. Mun yi bayanai a baya akan hadisin can da yake cewa innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab, har ya zuwa ƙarshen hadisin. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi khati'atun. Rawahu Tirmidhi. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da shi. Qal Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare sa ya ce, Ma yazalul bala'u, jarabawa ba ta gushewa, bil mu'mini, ga mumini namiji, wal mu'minati, da mumina mace. To jarabawa ba zai gushe gare su ba, fi nafsihi, a cikin ransa, wa waladihi, da kuma ɗansa, wa malihi, da dukiyarsa, hatta yalqa Allah, har ya haɗu da Allah. Yana cikin jarabawar Ubangiji, yana jaraba shi. Nan albala'u al-ibtila'u shine jarabawa. Mumini namiji da mumina mace ba za su gushe ba, Allah yana jarabtar su da ainihin bala'ai a kai, a cikin ransa, a cikin kansa Allah zai jarabce sa ta hanyar rashin lafiya da makamantan haka. Hakanan za a jarabce shi fi waladihi, a ɗansa, imma a sa ma ɗansa wata fitina ta rashin shiryuwa, ko a sa shi ɗan shaye-shaye, ko a sanya wata rashin lafiya ta cuta tattare da wannan ainihin ɗan nashi. An gane? Ko kuma wa mali, a jarabce shi a dukiyarsa, ya dinga samun hasara iri daban-daban. Kun ga wannan ibtila'i ne, an gane ai, kamar yadda Allah ya ce a dukiya za a jarabci bawa, a sa mashi na kasu na jarin shi ya koma baya ko ya ta samun hasara. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashir sabirin. Haka Allah ya ce, sai Allah ya ce to duk waɗanda aka jarabta da nau'o'in abin nan da Allah ya ambata, ya zamanto ya haƙuri, Allah ya ce to kai ma masu haƙuri ɗin nan bishara. Wa bashir sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. An gane ai. To saboda haka lalle kar ya zan jarabtawa ta sanya maka ka gaza yin haƙuri a cikin al'amuran da Allah ya jarabce ka a ƙashin kanka da kuma ainihin ‘ya'yanka da kuma dukiyanka da Allah ya aiko da jarabta a ciki. An gane.